Akwai wani kes da muka taɓa irin wannan, an rabu, uban yana can, uwar tana can. Malam ta yi sa islamiyya, yara har sun haddace kusan rabin Alkur'ani. Ya tana iyayenta tana kula da su. Jami'a kiwon lafiya ce, ta je ta yi aikinta, ta zo ta kula da yaran nan. Amma rana ɗaya da aka kawo su hutu gurinsa, ko sai musu iPhone 14 sababbi guda biyu ya ba su, ya kuma yi connecting ɗinsu da intanet, ya haɗa su da ya buɗe musu waye. Malam, abin nan da ta sai gashi a kusan sati guda ya rusa. Kawai yara da hutu ya ƙare, aka ce su koma wajen, suka ce a'a, su wajen uban za su zauna. An sai musu manya-manyan wayoyi, ya kai su manya-manyan gurare, ya musu siyayya ta rana ɗaya ta ɗaukan hankali. Ya zo, yaran nan kawai sai suka fara suna ɗan sa hijabi ma, suna ɗan jin kunya, suna sallah, har abin ya fara sussucewa. Ya fara sussucewa. Ta zo ta kawo mana magana, muka sa aka nemo shi, ya zo da yaran. Muka ce za a koma wajen uku, suka ce a'a. Saboda me? Ka ce ga wayoyi, ga abin nan, ga abin nan. Ya sakan musu nan da nan, ya sakan musu duniya. Muka sa aka ƙwace wayoyin, muka ce ku koma wajen babaku. Ya zo yana kallon su yana kuka, suna kallon sa suna kuka. Muka ce ko kukan jini za ku sai kun koma wajen babaku. Duk aikin da ta yana so ya rusa ɗan ƙanƙanin lokaci. Ko kukan jini za ku yi sai kun koma hannun babaku. So da uwar ce take tsayawa akan tarbiyyarsu, shi kuma yana son ya ja hankalinsu, sai ya ɗauko abin da yara suke sha'awa ya musa ɗan ƙanƙanin lokaci, sai gashi yana so ya rushe aikin da aka yi, kuma an yi aikin shi zai amfana. To wannan siyasar da yake son ya ja hankalinsu da ita ba siyasa ce mai kyau ba. Ka nuna yaro duniya, can an hana shi, an ƙwace waya a hannunsa saboda kada ya je ya dinga shiga wasu gurare, kai ka sai masa sabuwa mai tsada. Can an takura shi, ba a bashi ya shiga duniyar gizo, ya shiga social media, kai ka ɗora shi a social media. So da haka yaro sai ya kamar ya fi sakewa a wajen uwa, da haka sai ya fara rena abin da uba ya masa. To waɗannan kowa daga cikin iyayen na wallahi ku ji tsoron Allah. Dan kin rabu da mutum ba yana nufin sai ki lalata tarbiyyar ba, ko dan ka rabu da mace bai kamata ka lalata tarbiyyarta ba. Bai kamata ana riƙe miki ɗa ki zo kina zagin ko kina zargin ko kina ɓata tarbiyyarsu ba. Bai kamata tana riƙe maka ɗa kullum ka dinga zarginta tana iya ƙoƙarinta ba. Wasu kuma sai su mai da ɗan ma business. Sai ka gan an sake ta shikenan ta ce sai ta riƙe ɗa, kawai abin da take so nawa za a dinga bata a wata. In ta karɓi wannan da shi za ta yi ta harkokinta, ba ruwanta da tarbiyyar yaron sai abin da take karɓa daga hannun uban. Kula ta masa lissafi, kawo kaza, kawo kaza. Wata ma da muka gano har kuɗin makaranta sai da ta yi masa ƙari, kuɗin asibiti ma sai ta haɗa baki da inda ake zuwa asibitin a rubuta masa magani a rasit na 10,000, alhalin na 2,000 aka sha, sai su raba ita da mai rubuta maganin. Haka a makaranta ma sai ta sa a ƙara masa school fees, sai ta je ta karɓo ragowar. Komai sai an ƙara masa, da aka ta mayar da ɗan da aka ba ta riko business na karɓar kuɗi a hannun uban. Ko ba tsayawa take tana kula da tarbiyyar ba, wannan sai zai mata hanyar business. To da haka kowa ya ji tsoron Allah, uba ka ji tsoron Allah, uwa ki ji tsoron Allah. Maslaha ƴaƴan nan naku ita ce abin dubawa, ba a hannunki ko a hannunsa ba, a ina zai samu kulawa da ilimi da tarbiyya. In gurinsa ya fi, ki ba shi haɗin kai, in gurinki ya fi, ya baki haɗin kai, har ku kai yaran nan zuwa ga inda ya kamata. Amma na ga uban da baya wa babansa magana, saboda uwar ta yi ta cin mutuncin uban, har ya tashi a hannunta baya wa uban magana. Da kyar aka shirya su, saboda irin kamfen ɗin ta dinga masa yana yaro. Haka nan na ga uban da shi ma dinga zagin uwar, har suka zama ba sa son su je wajen uwar. To me ya jawo wannan? Ku lalata tarbiyyar 'ya'yanku saboda kun samu saɓani. Saboda haka a kula da wannan, a ji tsoron Allah. Wattaqullah, Allah ya ce ku kiyayi Allah, ku kiyayi Allah. Wa alamu, ku sani, anna Allah bima ta'maluna basir. Allah ta'ala yana ganin abin da kuke yi. A cikin wannan akwai tsoratarwa, akwai kwadaitarwa. Idan aka ce Allah na ganin ka, to an sa maka kwaɗayi cewa ka yi abin da zai gani don ka samu sakamako mai kyau. Idan an ce Allah yana ganin ka, to an baka tsoro cewa in kana abin tsiya ma, ko ka shirya abin tsiya, ko da mutane ba su gani ba, to Allah ta'ala da ya halicce ka Shi yana gani kuma zai maka sakamako akan wannan abin da ka aikata, ko mummuna ko mai kyau. Da haka akwai wajabcin shayarwa akan uwa a cikin waɗannan ayoyi. Sannan kuma an nuna mana uwa tana daga cikin masu tausayi. Allah ta'ala ya fi uwa tausayin ɗanta, domin shi ya tsara ma in an rabu lalle a tsaya a kula da haƙƙinta, a kula da haƙƙin jaririnta. Kaga wannan ya nuna mana Allah ta'ala ya fi wannan. Sannan kuma cikakkiyar shayarwa shine wacce aka yi ta a tsawon shekara 2, amma ga wanda yake nufin ya cika shayarwa. Sannan kuma wato ya kamata a sosasawa wato iyaye mata wajen a lallashe su su shayar da 'ya'yansu, kamar yadda Allah ta'ala ce musu lalle su shayar da 'ya'yansu, to a bata dama ta shayar. Sannan kuma babu laifi idan shayarwa bata kai shekara 2 ba, idan an ga maslahar yaye yaro ya fi.